Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Musoma da fadar ministan da yake kula da ƙoshin lahiyar al'umma, inda a ranar jiya minista Kanal Manjo Garba Hakimi tare da wata tawaga suka gudanar da wata ziyarar gani da ido a gidan likitan nan na agajin gaugawa da ake kira Sami da ke nan babban birnin Yamai, inda ya je domin ganawa da ma'aikatan wurin da kuma tattaunawa da su saboda jin irin yadda suke gudanar da aikin nasu na agajin gaugawa a cikin garin na Yamai. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokiyar aikinmu Fati Jibrilla.
Dalilin wannan ziyarar na ministar kiwon lahiya Colonel Major Garba Hakimi a gida likitan agajin gaugawa kewa da Sami shine na gani da ido yadda ma'aikatan suke gudanar da ayyukansu da kuma matsalolin da suke fuskanta. Bubakar Bobowa, mukarrabin ministan kiwon lahiya, ya yi muna ƙarin bayani a ƙarshen ziyarar.
Allah ya sa mun raka ministar na kiwon lahiya a can ma'aikatar da ake Sami don na ɗaya a ga yadda ma'aikata suke aiki, a cikin wani hali suke aiki a cikin Sami. To da fara aiki, lalle ministar da tawagar shi sun ga cikin wani hali ma'aikata suke gudanar da aiki. Suna gudanar da aiki a cikin ɗan wuri wanda bai da faɗi, kuma suna gudanar da aiki da ambulance. Kun san Sami bai aikin babu ambulance. Sunan ambulance guda tara, kuma hallau mun ga cikin wani ƙoƙari ne suke yi idan aka kira su su ba da amsa, idan aka kira su kuma su ji su ɗauko ɗan malati kamar harka accident ne ko harka malati a gida. To lalle ministar da tawaga da ta raka shi sun yi wani ciki da sun ga wanda ma'aikata suke ƙoƙari, suna ba da himma bisa ga aikin da suke yi. To duk matsalolin da aka fuskanta bisa wannan aiki, ministar ya ɗauki su kamar shi na kashin wannan matsaloli. Yan yi kira na cewa kowa cika gudunmawa ta na zaman shi na ɗan ƙasa.
Daga ƙarshe ministan ya ɗau alkawalin kai koken wa'annan ma'aikata inda ya dake saboda biya musu bukatunsu tamkar agazon marasa lahiya ne a gaggauce.
A ranar yau ɗin nan kuma ministan da ke kula da sha'anin ilimi a Nijar, Dr. Elizabeth Sharif, ta jagoranci wani biki na ba da odar kan kayayyaki na karatun boko da gwamnati ta saya a aljihunta. Wannan shine zango na uku na waɗannan kayayyaki da ake turawa a sassa daban-daban na ƙasar nan domin rarraba su zuwa ga ɗalibai 'yan makaranta saboda su samu gudanar da karatunsu na boko na wannan shekara ta bana a cikin tsanaki. Zula Hagambo ta halarci bikin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana akai.
Yau wata 2 kenan da kama karatun boko na shekarar bana a ƙasar nan. Alƙawalin da gwamnati ya ɗauka na samar ma 'yan makaranta wadatattun kayayyakin aiki ya cika, shi yasa yau da safe waɗannan manyan motoci da kuke gani cike da kayayyakin aiki na 'yan makaranta su ne ministan ilimi Dr. Elizabeth Sherif ta ba su izinin kama hanya zuwa kai kayan cikin jihohi guda bakwai. Mun samu ƙarin bayani akan waɗannan kayayyakin ta bakin babban daraktan kula da sha'anin ilimi na ƙasa baki ɗaya, Malam Jahar Saleh.
An yi aikawa ta farko, aka yi aika ta biyu, yanzu cikon kayan da ya kamata ne za a kai ma yara domin su samu su gaba da karatunsu. Akwai kayyuna ciki da sauran kayan aiki duka kaf gaba ɗaya, wayanda shike an yi komandan suna gaba ɗaya da shike ba a samu aka kawo su ba. Aka kawo na farko aka aika, aka kawo kashi na biyu aka aika, yanzu kashi na uku ne insha Allah. Kuma motocin da za su kai su motoci ne waɗanda ba hayar su aka yi ba, garage administrative na yabba ministère de l'Education su ne motocin nan za su kai su kawo cikin jihohi duka kayan, ba game da an biya su ba. Wannan taimako ne na garage administrative. Kayan nan da aka badawa da shike sun zo da tsada, muna son a yi unhwani da su, su zo ga hannuwan yara, a kiyaye kuma a yi unhwani da su.
Wannan tahiyar motocin kayayyakin aikin zuwa jihohi ya ƙara tabbatar da cikakken niyya da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, Ta kawo sauyi a ɓangaren ilimin boko wanda ya ɗauka a sahun gaba a ƙasar nan, saboda ilimi shine lantarkin duniya.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Maradi, inda gwamnan jihar, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman, ya karɓi kuɗi tsaba miliyan 10 daga ma'aikatu na magajin nan gari na ƙasar nan baki ɗaya da suka tattara domin ba da tasu gudunmuwa a cikin wato gidauniyar nan ta ceton ƙasa. Abokan aikinmu daga Maradi sun aiko mana da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Tsarin ba da gudunmuwa ga asusun tallafi na ƙasar jamhuriyar Nijar na ci gaba da samun gudunmuwar al'umma ta ko'ina a ciki da wajen ƙasar nan. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar shugabannin da'irori na jihar Maradi tare da haɗin gwiwar majalisar jiha sun miƙa ma gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mamman, tasu gudunmuwa ta da'irorin su tsabar kuɗi miliyan 10 daga hannun wakilinsu Salisu Sani.
Wannan Fond de Solidarité na a kishin ƙasa na ba da goyon baya ga CNSP da shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani da gwamnatin shi. Mu mairori tare da Conseil Regional mun yi wannan ne don mu nuna lalle ba wani abu ne mai yawa ba ne, miliyan 10 ne, amma mu nuna goyon bayanmu, mu nuna kuma a aƙidanmu ta kishin ƙasa da yi mata aiki tun da aka fara wannan gwagwarmaya ta samo ma ƙasanmu sabon 'yanci. To shine muga ya kamata mu yi wannan da sunan ƙungiyarmu ta ƙasa AMN, sannan da kuma ƙungiyarmu ta nan AMN kenan ta nan jihar Maradi.
Bayan gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda ya karɓi wannan tallafi, ya miƙa safifiyar godiyar shi da ta gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar a sahun gaba shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani.
Bayan 'yan kasuwar jihar Maradi suka da nasu tallafi, yau ga mu Allah ya sa da'idodin jihar Maradi da majalisar shawara ta jihar Maradi sun kammala kuɗi miliyan 10 su kawo nasu tallafi cikin wannan gidauniya ta ceto ƙasar Nijar. Lalle ne tallafi bai da kaɗan. Sun ma president na ƙungiyar shugaban daruri na jihar Maradi godiya da wannan tallafin da suka kawo. Allah saka alheri. Ya kamata kuma musamman mu ba da bayani biskan wasu 'yan kasa suka zo su gan mu suka ba mu nasu tallafi, saboda duniya ta shaida da su ma sun kawo nasu gudunmuwa. Shine zan karanta muku. Akwai asusun mu'amala 'yan Zaria, jika 50. Akwai Association Professionnel de Boulangerie Section Maradi, kenan aikin radio na likita, sun ba da jika 100. Group Fara'a da ke nan Maradi ya ba da jika 500. Mata masu dubara sun ba da jika 35 da 85. Telestar jika 100. Professor Muhammad Sadu, tsohon rektor ne na University ta nan Maradi, ya ba da jika 20. Mazaunan garin Tashar Ibrahim a gundumar Bermo sun ba da su ma jika 100. Muna fatan wannan gudun shugabansu Allah cika musu, Allah saka musu alheri, muna godiya.
Al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar na cike da gurin ba da gudunmuwa ga asusun tallafi na ƙasar jamhuriyar Nijar don nuna nasu goyon baya ga sojojin kwamitin nan na ceto ƙasar jamhuriyar Nijar daga halin da take ciki.
A jihar Agadez kuma an yi wata ganawa ne a ranar jiya tsakanin gwamnan jihar General de Brigade Ibrahim Isa da kuma malaman nan da ke gudanar da zama na karatun Alkur'ani a kowane wata da ake kira ta Hajara. Gwamnan ya kira su ne domin yi musu gaisuwa ta musamman da sunan shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani, da kuma gwamnati da ma sunan al'ummar Nijar baki ɗaya game da wannan jan ƙoƙari da waɗannan malumma ke yi na wato ƙoƙarin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Nijar zaman lafiya, kwanciyar hankali da wadata. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Ibrahim Samaila daga Agades.
Su waɗannan mayamayan malaman shahai na yankin Ayir, a lokacin da suke akan hanya zuwa garin Kanaka a cikin gundumar Tano ta lissahin jihar Zandar, mai martaba sarkin Auzan Alhaji Umar Ibrahim Umaru ya gabatar da su ne a wajen gwamnan jihar Agadez Jihar Brigade Ibra Bulama Isa a nan masarautar Abzin.
Ina kai ma Allah godiya da ya sa gwamna ya kawo ziyara ga shehunanmu, wanda bayan sun yi addu'a ta Gandawal su suna bisa hanya ta zuwa Kanak domin ziyara a masallaci na Kanak. Ya zo ya musu godiya bisa ga ƙoƙarin da suke yi dare da rana domin kasanmu Allah ya ba ta kwanci hankali da zaman lafiya. Malamai kun san da ba abun wani rashin sani ba ne, ba su da aiki sai wannan ƙoƙari da suke makasa domin ta tashi lafiya, zama lafiya. Sai mu ce muna kai godiya ga gwamna domin ga kulawa da yi da sunan magabatan ƙasa, ya zo ya musu godiya bisa ƙoƙarin da suke yi.
Waton tubarakalla, shefunan malaman yankin Ayir sanannu da hakimai suna wannan tahiya ce domin Allahu subhanahu wa ta'ala maɗaukaki sarki ya sabakar da alherin shi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, kuma ya kare ta, ya kare al'ummata da magabatanta.
Daga jihar Agadez din sai mu gangaro zuwa jihar Damagaram, hasalima a gundumar Guri, inda jami'an tsaro suka cafke waɗansu ɓata gari da ke saraundin miyagun ƙwayoyi. Da shin wannan magana, firefe na gundumar ta Gure ya ɗau wata tawaga inda ya je a barikin jami'an tsaron domin jinjina musu da sunan magabatan ƙasar nan, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Kasu Muntari daga Damagaram.
Waɗannan jami'an tsaro na huskar 'yan sanda wato police na department ɗin Gure da na gendarmerie da na gungun wato jami'an tsaro da ake kira da suna Patrouille Mixte a ƙarƙashin inuwar Garde Nationale, dukkan su wato na department ɗin Gure sun shirya sabgogi daban-daban a dukkan wato ma'aikatansu ɗaya bayan ɗaya domin nuna ma waɗannan magabata na department ɗin irin waɗannan miyagun mutane, irin ɗanban kayayyaki wato na maye da abin da ya shafi kayayyaki kamar makamai, kartusai da dai wato makamantansu, waɗanda suka kama ko waɗanda suka sa hannu a kai a cikin tafiyar da aikinsu na kula da sha'anin tsaro da kwanciyar hankali a cikin ita wannan departama wato ta Gure. Da farko a ofishin 'yan sanda na departament ɗin, inda shugaban wato waɗannan 'yan sanda Musa Mato Usman ya nuna ma jama'a dalla-dalla irin waɗannan wato kayayyaki. Daga ciki akwai karto daban-daban guda 20 na wato wannan ƙwayoyi da ake kira da suna pregabalin, wanda aka kasafta cewa kuɗinsu ya kwashe miliyan 26 da waɗansu bulbudin tamomi a sama, sannan kuma da wata mota ƙirar Toyota pickup da suka sa hannu a kai. A huskar gendarmerie nan ma an nuna ma magabata waɗansu wato birgi kamar guda 40 na chanvre indien, sannan da waɗansu mutane da aka sa hannu a kansu, da kuma gram 426 na wato chanvre indien, da dai kuma sauran waɗansu ƙwayoyi daban-daban waɗanda aka haramta shigowar sunan cikin ƙasarmu don abubuwa ne na maye. Duka waɗanda aka sa hannu a kansu ta hanyar waɗannan jami'an tsaro da ke tafiyar da aiki na kula da lafiyar jama'a da kare dukiyoyinta gabaki ɗaya a cikin karkarar wato Guidiguir. Sannan kuma a huskar wannan gungun jami'an tsaro na gurfama wato na Garde Nationale da ke a Gure, su ma sun nuna ma jama'a ɗaya bayan ɗaya irin waɗansu mutane da suka kama da waɗansu miyagun wato makamai da waɗansu kartusai da motoci ƙirar katkat da salula da kuma ɗimbin wato kuɗaɗe na naira da sauran wato abubuwa na maye daban-daban. Prefe na departament ɗin Gure da ke tare da kiyar kusoshin ma'aikata daban-daban. Prefe na departament ɗin ya yi unhwani da wannan dama domin nuna godiyar shi da jin daɗin shi ga waɗannan jami'an tsaro saboda irin wannan ɗimbin ƙoƙari da suke na kare lafiyar jama'a da kuma dukiyoyin al'umma gabaki ɗaya. Prefe wato Haruna Halidu ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara isar musu da godiya ta musamman da sunan magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu wato General de Brigade Tchiani Abdurrahman, da firaministan ƙasar mu wato Ali Lamin Muhammad Zain, da dukkan ɗaukacin ma al'umma wato na jihar Damagaram gabaki ɗaya. Gaisuwa ga waɗannan jami'an tsaro, an jinjina musu sosai da sosai game da wannan namijin ƙoƙari da suke a cikin wato wannan yanki.
Ina ma su jami'an tsayi da suka yi wanga aiki da sunan shugaban kasa General Abdurrahman Tchiani da Premier Minister Abdulhamid Zainad. Jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, saboda ni na sani dare da rana suna tsaye suna wanga aiki.
Ya kamata kuma a taimaka musu jama'a, ba su kaɗai ne abin ya shafa ba, ƙasa duka ne kowa ya shafa.
Haka mai girma prefe ya yi amfani da wannan dama domin neman dukkan ɗaukacin al'umma da yin kira nagari su kawo tasu gudunmuwa a gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya ta hanyar ba da labari da kuma kawo gudunmuwa tukuru ga waɗannan jami'an tsaro don ya zamanto an inganta sha'anin tsaro ba departaman ɗin Gure ba, ba jihar Damagaram ba, abin ya zamanto a dukkan cikin faɗin ƙasar jamhuriyar Nijar.
A Damagaram ɗin har wa yau a garin na Gure, mu sanar da kucewa an gudanar da wani taro a ranar Talata nan da ta gabata, taro wanda ya mai da hankali kacokam wajen wayar da kan al'umma dangance da illolin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma fataucinsu. Haka zalika an tattauna akan lalubo hanyoyin matsalolin da ke haddasa faɗace-faɗace tsakanin manoma da makiyaya a cikin yankin. Muhammad Lawal Malam Cilo ya halarci wannan taron, ga kuma rahotonsa a kai.
Dalilai da kuma irin illoli da suke tattare da wutar daji, magana tsaro ta al'umma tare da dukiyarta, yaƙi da abin da ya shafi sayarwa da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, yin rigakafi ta rigingimu da ke afkuwa tsakanin manoma da makiyaya. Waɗannan su ne irin maudu'an da aka samu aka tattauna a wannan babban taron gangami da shugaban gunduma ta Gure ya jagoranta. Gama kaɗan daga cikin irin jawabai da suka samu suka biyo bayan wannan taron gangami. Na farko akwai magatakarda, sannan da magajin gari da kuma mai alhurma mai martaba Sarkin Moniyo. Ga kaɗan daga cikin jawaban da suka gabatar.
Nan bakin garin Gure, duwatsunan nan namun duka so uku huɗu wuta take tace ciyawa kaɗan wanda sai sauran babu mun ƙone su. Game da shi, shi ma akwai hanyar doka abin da ya shimfiɗa wanda ya sa wutar daji, in ma kan sakaki ne, in ma da gamgam ne ya sa shi kenan dan a kiyaye.
Yawan mata na Gure ba sa aihuwa a likita. Masu gari su yi sensibility a cikin karkara, su gaya ma maza da mata a samu aihu a likita.
Sai kuma jami'an tsaro su ma sun ɗauki magana dukkan su ɗaya bayan ɗaya, wanda kowanne ya bayyana mahimmanci da kuma fa'ida tare da matakan ɗauka na kariya dangance da abin da ya shahi irin waɗannan mawdu'ai da aka samu aka tattauna a kansu, wanda ake neman gudunmuwa da sa ƙoƙarin kowa na ganin an gudu tare an kuma tsira tare, tare da samun cikakken shimfiɗuwar kwanciyar hankali ga dangane mai ɗorewa a cikin gunduma ta Gure. A yanda yake kammalar da jawabi na wannan babbar haɗuwa, shugaban gunduma ta Gure, Kwamandan Haruna Halidu, ya kai saƙon gaisuwa na shugaban ƙasa, shugaban kwamitin ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, kafin kuma ya ambato wasu daga cikin irin muhimman abubuwa da suka ta'allaka bisa wannan babbar haɗuwa.
Zaman lafiya ya fi komi, da muna son mu tsira da rayuwarmu cikin zaman rayuwarmu na duniya, mu kiyaye dokokin da ƙasa ta azamuna. Rishin bin dokan nan shine ke ta duk wani takun wani rikici a cikin duniyar ga, da rashin da'a ga magabata yana kawo rikici kwarai-kwarai a cikin duniya. Zama tare yana son a yi ladabi, shi ma abokin zama a yi mishi ladabi.
A ƙarshe an ja hankalin al'umma na alinka kuzari wajen addu'a, kai ɗaya ne kai sallah ko kuma da jama'a ne aka yi, a roƙon ma wannan ƙasa tamu Allah ya kama ta kwanciyar hankali da sabon arziki da kuma mu samu cikakken 'yanci na wannan babbar ƙasa, ƙasa mai tsada gare mu 'yan jamhuriyar Nijar.
Da fatan Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar mana da zaman lahiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za ku ji mu ɗauke da waɗansu labarai.